'Yan uwa musulmi, wannan huɗuba za ta yi magana ne insha Allah ta'ala akan sifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sifa nashi na halitta. Wannan kuma kamar yadda na alkawarta a huɗuba da ta gabata, na ce za mu yi huɗuba akan annabi sallallahu alaihi wasallama ka annaka tarahu. Annabi tsira da abincin Allah tabbata a gare shi kaman kana ganin shi. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko da manzonsa da shari'a da addini, addini na gaskiya, domin ya rinjayar da wannan addinin akan sauran addinai da ake yi a doron ƙasa, ko da a ce mushrikai da kafurai da mutanen banza ba sa so. Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zama mai shaida. Na shaida babu abota da gaskiya sai Allah shi kaɗai ke bai da abokin tarayya. Na shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzonsa ne, tsira da bawansa ne kuma manzonsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rahama ne ga halittu gaba ɗaya, abun koyi ne ga mutanen kirki, sa'annan kuma hujja ne akan halitta gaba ɗayansu. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da sahabban shi wanda suke tsarkaka da kuma wanda suka biye ma wannan tafarki da manzon Allah sallallahu alaihi da kyautata zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ina muku wasiya da kaina da takawa na Allah subhanahu wata'ala, jin tsoron Allah ta gurin aikata umarnin shi da nisantar ababen da ya hana. Wannan takawa a yi shi a ɓoye da kuma a bayyane. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ku ji tsoron yinin da za a mai da ku, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron yinin da ake mai da ku shine zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma kamar yadda Abu Ja'far yake karantawa daga cikin Qurra'ul Ashara, yana cewa wattaqu yawman tarji'una fihi, ku ji tsoron yini wanda ku ke komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a wannan yinin. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan a saka ma kowace rai, a cika mata ababen da ta aikata babu zalunci, ma'ana ba za a zalunce ta ba. ‘Yan uwa musulmi, sahabban manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi da kuma iyalan shi sun siffata mana manzon Allah sifa wanda yake mai zurfi, wanda yake in ana siffata shi za ka kaman kana ganin shi, babu wani ƙura. Ga duk wanda ya karanci shama'il na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kutubu shama'il wanda ya fi shahara shine na Imam Tirmidhi, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahma. Wannan siffata wanda suka yi babu wani kura, za a gane manzon Allah, babu wani rigima wanda za a zo a rikita ka a ce manzon Allah kaza ne, in ka kaza shine, ka kaza shine. In kaga ana maka wasa da hankali baka bi hanyar da ya kamata ba. Shine wani zai iya ce maka in ka kaza manzon Allah ne, wani ya ce in ka kaza ma manzon Allah ne, wani kuma ya zo ya ce maka ma wani wani da ka gan shi haka nan shine ya kama da manzon Allah sak, in an gan shi ma rikicewa ake. Duk irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokacin, wanda za a ga wani na cewa wani shehin su da ya zo a lokacin da ya zo duniya sai aka rikice aka rasa ma waye manzon Allah, saboda kamannin shi haka nan sak ne. Domin idan mutum ya ce wanda ya koma, kamar yadda na gaya mana, ko mafarki mutum ya ce ya yi ya ga manzon Allah, abinda ake ce mashi a ce menene? Siffata mana abinda ka gani. Idan ya ce ya ga wani bakin mutum, ce to gena ba sai an yi sau ba shi bane. Idan ya zo ya fara ce maka wani kato ta raƙumi, a yi shiru, ba shi bane, raƙumi ka gani. In ya zo ya fara ce maka ya ga kaza ka nan, ba shi bane. Ya ga wani mai bille, Irin na Nufawa ƙwaya ƙwaya sai ba shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. To ƴan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siffata shi haka nan fayau, wanda yake ba wani abu da wani ya ce maka shi sharifi ne, ka kalle shi, shi ma ga wani sifa yake da shi ma da ya dan dosano daga can. Allah ya mana da kyau. Daga cikin abubuwan da aka siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, saboda lokaci ba zai ba mu ba, akwai hadisi na Ummu Ma'bad al-Khuzaiya, wanda yake ta siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifa mai zurfi. Daga cikin sifa da za ga cewa wasu ba su ba irin wannan sifa ba. Kuma gani ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah zai hijira zuwa Madina, lokacin a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Abubakar, akwai Amiru bin Fuhaira maula Abi Bakr, akwai kuma Abdullahi bin Urayqit ko bin Urqut, kamar yadda wani malami ya cewa ba Urayqit ba ne babban, amma an fi faɗan Urayqit din. To Abdullahi bin Urayqit suna tare da wa'annan, suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya. Sayyidina Abubakar ya tanaji dukiya mai yawa, ya tafi da manzon Allah dan yi manzon Allah hidima da wannan dukiyar. Sai ya suka wuce khaima ya bukka na Ummu Ma'bad. Sun zo gurin ya suka zo wannan bukkan, suka ɗan tsaya a cikin sahara, kuma suna da buƙatuwa na abinci da abin sha. Sai suka ce ma wannan matan, ya Umma Ma'bad, wani akwai za mu samu wani abu, wani madara, nono kenan, da kuma ‘yan wasu ababe na ci mu saya? Sai ta ce wannan babu. Da a ce akwai wani abu, ba sai kun kai ga tambaya ba, mu masu girma baki ne. Dan da abban manzo Allah sallallahu da ya duba sai ya ga wata tinkiya, shine a can ƙarshen a gefe haka da na wannan bukkan. Sai ya ce, wannan tinkiyar ba? Sai tinkiya ce wanda yake ta yi rauni matuƙa, ta kasa fita kiwo. Abu ma abu da ya fita kiwo da dabbobi haka da ita ta kasa ba ta iya ba su, shi yasa aka barta. Sai manzon Allah ya ce, za ki min izini an tatsa wannan tinkiyar? Ga ta nan raman ma ba komai, za ki min izini in tatsa wannan tinkiyar? Ya ce, in ka ga akwai abin tatsa a jikinta to tatsa, in akwai abin da za ka tatsa ya ka tatsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi mazubi, aka bashi, ya je bismillah, ya basmala, ya ce bismillah, ya shafi hantsa na ita wannan tinkiyar da aka bari. Da ya shafi hantsanta kawai sai aka ga tinkiya ta ɗan motsa, ta girgiza, ta buɗe ƙafafu, kuma wannan hantsan ya cika da nono. Ta buɗe ƙafafu, ma'ana tana ta shirya kenan a tatsa. Manzon Allah ya taka ya cika wannan mazubin, sai ya miƙa ma ita Ummu Abu da ce, gashi sha. Ta ce a'a, ko ya ce a'a, ni ne mai gwadawa gari ne ƙarshen sha, yanzu ke sha. Ta sha ta ƙoshi, aka ba sai da Abubakar ya sha ya ƙoshi, aka ba shi ne ma'ana Amir bin Fuhaira ya sha ya ƙoshi, aka ba Abdullahi bin Urayqit ya sha ya ƙoshi. Sai da suka sha suka ƙoshi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya sha, shi ma ya ƙoshi. A lokacin da ya sha sauran abin da ya ragu, sai ya ƙara komawa tinkiyar da sai ya ƙara tafa, ya cika musu wannan mazubin, sai suka barta da shi, sai suka tafi. A wannan ɗan zaman da aka yi, wannan matar ta gama karantar sifofi na manzon Allah. Wannan daga cikin baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mata. Dan mace za ga haɗuwa ɗaya za ka yi da ita, ka ɗan tsaya da 'yan mintuna, za ka za ta siffanta ka siffanta abokinka da kuka shekara 10 ma ba zai siffanta ka ba. Haka ne ko ba ka? Sai ga mace ta fara siffanta ka, ta ce ai gashi gashi, har wani dan kulu yake da shi a fuska, yana da kaza, gida abokin ka bai taɓa ruwa da wannan dan kulun ba, dan wani abu, amma da za ta lura shi. Mata suna da irin wannan. To Matan nan da mijinta ya dawo, shine mijinta ke tambayan, da mijinta ya dawo sai ya ga alamun koshi tare da wannan matan. Bayan da ya bata ba, ko bai ba abinci ba. Ya ga, sai kuma ya ga ga madara nan, nono, ma'ana cikin abu. Ya ce, yaya, ina ka samu wannan abubuwa? Ya ce, wani mutum mai albarka ne zo ya wuce ta kai mu. Sai mutum ya ce, sifli ya Umma Ma'bad, siffata min shi. Ya ke Umma Ma'bad, siffata min wane ne? Sai ta fara siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta fara ba da wa'annan sifofin a gurguje. Take cewa wani mutum ya zo ya wuce. Wannan mutumin mutum ne wanda yake mai haske, zahirul wada, hasken shi na kyawun shi, hasken kyawun shi a bayyane yake. Sa'annan kuma ablajul waji, mai annuri na fuska, fuskar shi cike take da annuri. Hasanul khalq, mai kyakkyawan halitta, halittar shi kyakkyawa ne. Ce wannan mutum da ya zo ya wuce mutum ne wanda yake kiba bai mishi yawa. Da a ce gashi ya zama ya kiba, bai da kiba sosai, kiba ya mishi yawa. Sa'annan kuma ba siriri ba ne. Sa'annan mutum ne wanda yake ne wasimun kasimun ne, mutum ne wanda yake kowace gaba za ga a daidai take, ba wani gaba ta wani tsawo. Kaza mata ga gaban shi ɗaya ta fi ɗaya tsawo, wani ga hannun shi ɗaya fi ɗaya tsawo. Babu wata gaba a jikin shi ta kowace gaba ta ɗau set a jikin shi take. Ce sa'an nan kuma ce a cikin idanun shi, idanun wannan mutum, fi ainihi da'at, a idanun shi gurin bakin baki ne, baki wurin. Yana daga cikin alamun da ke nuna kyau, kaga gurin baki baki, gurin farin kuma ba fari. Amma kaga mutum da jan ido, ai baka cika san kallon shi ba. Kaga idanun ja, wasu suka ce kamar walaki, Allah ya kiyaye. To wani baka jin daɗin kallon mutum da. To gurin farin fari, gurin bakin kuma baki, kuma idanun gurin farin yana da yalwa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sa'an nan take cewa ita Ummu Ma'bad gurin siffata shi, take cewa wa fi ashfarihi waqaf, gurin gira, wannan gashin nashi na idanu, gira ɗin nan, sai giran shi haka nan kuma madaidaita ne, wanda yake ba ƙanana ba ne, ba kuma ba su yi tsawon da kuma zai zama aiki ba. Wannan giran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gan shi kamar ya sa kwalli, za ka giran kawai kamar kwalli. Shi yasa ko da lokacin manzo Allah, ko da aka dinga rikice rikice a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an haife shi da kwalli ko ba haife shi da kwalli ba, wannan na cikin ababen da za ga ake rikicewa da shi a wani ruwayan da wanda yake ba su inganta ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka idanun shi suke, za ga shi ko bai sa kwalli ba kamar da kwalli saboda cikan kyau, sallallahu alaihi wasallam. Take cewa daga cikin siffata da take cewa sautin shi, shi gurin sautin shi za ka sauti ne wanda yake cikin da natsuwa yana magana. Sautin manzon Allah, yanayin magana shi magana ne mai cike da natsuwa, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi haka na shama'i haka, maganar shi magana ce mai daɗi. In yana magana kana jin daɗin sauraron magana, akwai halawa a cikin maganar shi, akwai zaƙi. Wannan yana cikin baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala kan mawa wasu daga cikin bayi nashi. Sa'annan wa fi unuqihi sata, wuyan shi, wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wuya ne wanda yake menene, akwai dan tsawo, akwai dan tsawo a wuyan shi. Ma'ana wuyan ba ta haɗe da menene ake cewa yan kafaɗa ba. Domin idan wuyan mutum ya haɗe da kafaɗa, alamun kyau ne. Eh, akwai wanda daga cikin bayan Allah wanda bai da wuya, wuyan shi ya haɗe da abin nan. Mahaifiyar shi ce mishi, kai babu abin da zan sa ka a ciki wanda zai taimake ka, shi ne ka shiga ɓangaren ilimi. Amma ba ka ya karasa ko neman ilimi, ilimi ne zai daga. Ya nema ilimi, ya nema ilimi, wanda kan ilimin na shi ne za ake rushe da shi. To shi wata rana wata mata ta gan shi yana addu'a yana cewa Allahumma atik wannan raqabati minan nar, Ya Ubangiji, ka yanta wuyana daga wuta. Matar ta kalla wuya, ba ta ga wuya ba. Ya ce, to kai kana da mawuya ne da kake da ta yanta shi daga ba wuya ai. To wannan ma'ana in babu wuya za ga abu manzon Allah wuyan shi za ga madaidaici. Dan da haka kyakkyawa ne. Sa'an nan take cewa wa fi lihiyatihi kasafa, gemun shi kuma za ga akwai kauri, gemun ya cika, yana da yawan gashi. Kuma manzon Allah har ya rasu, kamar yadda malamai da za ga ruwayoyin shama'il suke a nuna, ya rasu haka nan ba ka iya ƙirga fararen gashi guda 20 a cikin shi, a cikin gashin shi. Gashin shi baki ne. Ya rasu a shekara nawa ya rasu? Yana da shekara nawa? 63. Amma ba za ka ƙirga gashi guda farare guda 20 ba. Dan da wannan na cikin baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo Allah, da irin kyau da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi. Allah ya azarta mu da garin shi ko a mafarki. Ko a mafarki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ne. Kuma da irin waɗannan tsofin da muke faɗi haka daga gan shi da haka, in ka ga raƙumi wallahi ba shi ba ne. Ana ta rikici a fajen ya ka ga raƙumi ba shi ba ne, ko ya ce makariya ne. Dan da haka wannan raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan take cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza samata fa alayhi alwaqa, in ya shiru za ga akwai natsuwa tare da shi, natsuwa na gaban shi haka nan akwai natsuwa tare da shi. In kaga ya shiru ba ka kalle shi ma abun kallo ne a shirin shi. Sa'annan kuma wa idza takallama samahu ala baha, idan yana magana kuma za ka darajar shi ya kara sama, kuma ka ga menene duka kwarjini ya cika, kwarjin shi zai kama ka, za ka darajar shi zai kara ɗauka. Domin akwai wanda in yi magana za ka daraja ta biya take, akwai ko babu? Eh, wani mutum ya tambaya Abu Hanifa ana karatu yake cewa ce ina tambaya, ana magana in lokacin rana, in rana ta faɗi zuwa menene a lokacin laluri na azhar da la'asar shine ma'ana zuwa faduwar rana. Sai ce ina tambaya, to idan rana ta ki faɗuwa kuma ya za a yi? To ga wannan magana kasa zai da shigo sama. Yasa akwai wanda da yayi magana a maganar shi za ka yi sai ya kasa shi. Sai lokacin Abu Hanifa ya ce lokaci yayi da Abu Hanifa zai shimfiɗa kafan shi, domin an gane waye wanda da ya girmama yana gani wani mutum ne saboda irin kayan da ya sa yana magana ya magana ta zubar da shi. Wanda haka akwai wanda magana ke manzo Allah yana magana, maganar nashi zaka tana ƙara mishi daraja, take saboda shi da haka. Sa'an ta ce kaman haske yana gudana a fuskar shi. Sa'an nan babu ido da zai iya aibata shi saboda kyawun shi, ba wani ido da zai iya aibata shi saboda kyawun shi. Sa'an nan kuma babu wani ido da zai iya kuskure shakar saboda irin haiba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance marbu'ul qama, mutum ne wanda yake da gabbai haka nan madaidaita, gabban shi dukkani ne. Kuma laysa bi tawili al-tawil al-ba'in, kamar yadda yake a cikin wasu daga cikin wayi, shi ba dogo ba ne wanda yake irin dogo wanda za ka shi tsawon ya wuce abin nan, da akwai tsawon da in yi yawa kuma ba kyau ba ne. Sa'an nan wala bil qasir kuma ba gajere ba ne. Dan da kuma burge ka ga wani dan wada to ba manzon Allah kai ba. Ko da akwai a ce maka manzon Allah, domin manzon Allah ya ce shedan ba zai taba iya fita da irin wannan sifar nashi ba, amma zai iya zuwa maka a wani sifa ya ce maka shi manzon Allah ne, zo maka a sifa na raƙumi kamar yadda ya jama wancan mutumin. Shi ya ga raƙumi ya zo yana gaya ma almajiran shi raƙumi ne ake gani, saboda shaidan ne ya je mishi a sifar raƙumi. In ma ya gani kenan ba ƙarya ba, Allah ya kiyaye. Sa'an nan sai yake cewa, ya ce to ba dogo ba ne ba gajere ba ne, shi matsakaici ne, amma ila tuli aqrab. Shi za ba da wasu cewa da aka ce bi tawilil ba'in amma al-qasir ba a kawo muqabil ba, suka ce to saboda menene ne annahu aqrabu ila tul, domin ya kusanci da tsawon. Shi za da aka ce qasir ba a kawo abin nan, an kawo mishi abin nan ba muqabil. Sa'an nan a gurguje kamar yadda ce lokaci ba zai ba mu ba da za a siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata, kuma hudubar nan ita kenan. Allah ya mana dacewa, ba zan kara wata huduba akai ba, Allah ya taimake mu. Wannan shine yake cewa ce kuma yana da yalwan ƙirji, ya mutane yalwan ƙirji duka. Manzo Allah za ka irin abubuwan da zai ɗauka kai ba za ka iya ɗauka shi ba. Mu yanzu kana malami haka nan a unguwa, pressure za ka wani lokaci kana ɗauka yana kanka da ciwo. Haka ne ko ba haka? Wannan ya je kwaso rikici yanzu. Kana zaune a zuwa ce maka wani ya mutu, wanda zo haka nan wani ya abin nan za a mishi kaza, zo wani ya je ya ci bashi an kama shi, sai a zo gurin liman Ka ga irin pressure iri ne, wani ya ja kumbura matar shi fuska gurin liman, sai ga irin wannan pressure. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yalwan ƙirji wanda yake za gani zama yake sauraron matsalolin mutane a lokaci kaɗan kuma yake warware shi. Allah ya mushi wannan baiwa. Sa'annan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yana da sauri. In ga mutum wai shi ustadi yana tafiya laba laba, wallahi cin mutunci ne yake ma abin da ya shafi a ce bayin Allah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne, tafiya yana tafiya haka da sahabbai sun hada da gudu, sai sun hada da safa haka, saboda sauri yana tsere musu. Shi kuma tafiya ke har suke cewa kamar ana nade mishi kasa. Shi yasa da suke zo da yana tafiya ga sai yana gangarowa ne kan wani tudu, haka zaka ga tafiyar shi. Saboda mai daga cikin abubuwan da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake irin daga cikin littafin shi wai za su ce laysa lahu ukhmus, bai da ukhmus, bai da irin wannan dan tsagin na kafa, dan kwarin nan na kafa mu, shi kafan shi lebur take, lebur take, in ta zauna a ƙasa ta yi kwalas. Allah ya mana dacewa. To yake cewa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a gurin wannan. Sa'an nan shi ne mafi kyawun fuska na mutane, kaga fuskar shi. Sa'an nan kuma shi mafi kyawun halitta, sa'an nan kuma mafi kyawun hali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Abu na ƙarshe da zan iya ɗauka akai saboda lokaci, sifar da sahabbai suka mushi, akwai sifa na Barra bin Azib yake cewa ce ma ra'aytu shay'an qattu ahsan min rasul, ban taɓa ganin wani abu da yake manzon Allah kyau. Yace bai taɓa ganin wani abu da yake manzon Allah kyau. Mu ma ba mu taɓa gani ba. Mun taɓa gani akwai abin da ya fi manzon Allah kyau? Domin an ce yan ibada ba sa son manzon Allah. Babu abin da ya fi manzon Allah kyau. Shi yasa aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga mu ke ba da kariya, mu ke tashi ranmu ya ɓaci. An za mu ba da kariya ne a ilmance gurin karantarwa, mu ba da, mu karyata abin kamar yadda ake yanzu a huduwa. Idan kuma ba zai yiwu ba ta irin wannan ɓangaren, a je a kan mataki, a je wurin hukuma. In wanda za ka iya kwaɗa mari zai kwaɗa mai mari a wurin. Allah ya mana dacewa. Sai ce bai taɓa ganin abin da ya fi manzon Allah kyau. Barra bin Azib ya ce kamar rana na gudana a fuskar shi, irin haske yana za ga hasken fuska gare shi, akwai annuri na fuska. Sa'annan gurin launi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi za ga shi haka nan, wannan ne a irin, to wannan me ake cewa fari ne, ba za a ce fari ba, ni ba san abin da ake faɗin wannan da Hausa ba. Irin kafa akwai za akwai kuma wani irin kala ko na azhar ne shi, azhar za ga yana da haske, mushrabun bi humra, za ga dan wannan jaya dan ratsa shi a fuskar shi, irin a kumatun shi akwai wurin da za ga dan jaya dan ratsa, amma shi azharul lahu. Shi yasa Fatima ta ɗauko sifar manzon Allah, don babu wanda ya fi kamantuwa da manzon Allah irin Fatima yar shi. Shi yasa ake zama da Fatimatu Zahra, saboda ita ma azharul law, azharul law, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sa'annan ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ali bin Abi Talib yake faɗi, ya ce ba dogo ba ne, dogo tsawon da yake na aibi, sa'annan kuma ba gajere ba ne wanda yake can wada, yake cewa ya kasance matsakaici ne na mutane. Shi ne ke cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mithla, ban taba ganin irin shi ba gabani, kuma taba ganin irin shi bayan rasuwan shi. Ali bin Abi Talib yake faɗin haka. Dan da haka mu roƙi Allah, Allah ya azurta mu da ganin manzon Allah, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da shi. Wani ya ce manzon Allah cikin sahabbai yana mishi hidima, manzon Allah ya ce roƙe ni wani abu, ya ce manzon Allah ya ce roƙon wani abu in baka, saboda irin hidiman da yake. Sai ya ce mishi, manzon sai ya ce ina roƙon ka maƙwabtaka da kai ne aljanna. Manzon Allah ya ce babu wani wannan, ya ce babu wani, ni wannan kawai nake so. Manzon Allah kuma aljannan ba hannun shi take ba. Mu muka faɗa irin wannan saboda shehunnai na ba da, sai a ce kaga ya rera manzon Allah, saboda ba manzon Allah yake so ba. Aka ce maka manzon Allah bai ba da aljanna, sai dai ya nuna maka hanyar aljanna, ya shirya da kai zuwa ga hanyar aljanna. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi da yana ba da, sai ya ce ya ba wannan mutumin. Manzon Allah ya ce babu wani wannan, sai ya ce ni wannan kawai nake. Sai manzon Allah ya ce to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka mu akan kanka da yawan sujada. Kaga sai an yi aiki kenan. Amma wani bai aiki ba, kawai wani ya zo ya kalle ku ya ce daga nan wa'annan filan dan na ba ku aljanna, ya shi ka alhamdulillah, ƙarya ne. Duk wanda ya zo masallacin da yau na ba shi aljanna, ƙarya ne. Dan da haka duk wanda ka ga ba haka ƙarya ne. Wannan kasuwan shine kasuwan da Ahlus sunna suka kashe shi ne kuma ake jin haushi. Dan da wani ya zo kawai zai kalla mutane ya ce daga nan abin da ya na ba ku aljanna, Sauran kuma sai su saya. Yan baka samu bari ka same shi, kaga ka ba da wani abu kai ba a ci an baka. To muka kashe wannan kasuwa, wannan kasuwar da aka kashe shine abin da zaka ake jin haushi yanzu ana faɗa da Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma ba za a rushe ba, ana kashe ta. In ka zo ka ce ga ban aljanna, ni ma ce na baka. Ka ce kariya nake, ni ma ce kariya nake. Kamar yadda wani ya ce shi mala'ika, ya ce shi manzon Allah ne, wani ya mushi ya ce nan ne gidan wani annabin Allah? Ya ce eh. Ya ce kai waye nake magana da kai? Ya ce mala'ika Jibril ne. Ya kira ka taura, ya ce kariya kake, shi ma ce kariya kake. To haka kuma muke. Allah ya mana dacewa insha Allah. Kuma lokaci ai haƙuri, kuma malam suna mana magana kullum a cikin ta lokaci mu ne za ka gani muna da yasu wannan a ta mana haƙuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.